Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin A Babban Gida kashi na 33. Ke ce uwar koshi? Ni ce mana, Mamma ta bata amsa. Idan kuwa ta tabbata hakan, ban ga abun tashin hankali ba, yanzu dai amincewarki kawai nake jira. Hararar gefen ido Ammi ta jefa wa Mami, don ji take kamar ta shaƙo wuyanta ko za ta huta, sai dai kawai ta danne, gudun kada a gane wace ce ita ɗin. Ki amince kawai Hajiya, in ba haka ba kuma ki shirya haɗa zuri'a da Hajiya Babba, ta ƙara samun damar mallake ko da ɗan naki tare da dukiyarsa fiye da da, Ammi ta faɗa yayin da zuciyarta ke ƙuna. Murmushi Mami ta yi jin yadda Ammi ta sauƙaƙa mata plan ɗinta. Ina sauraron ki Hajiya Sugra. Kamar za ta yi kuka ta ce babu komai, yanzu dai Allah ya sa ya dawo gidan. In ya dawo ko baya so, dole ne ya amince da auren nan. Don wallahi ban isa ba haɗa zuri'a da dangin mayu masu mallake zukatan jama'a ba. Cike da farin ciki Mami ta ce karki wani damu Hajiya Sugura. Akwai malamin da yake min addu'a. Gobe goben nan zan samu na je wurinsa. Cikin kwana 3 za ki ga Sadauki ya dawo gida. Fuska sake Mamma ta ce da kuwa kin samu kyauta mai tsoka matsayin tukuicinki. Baki da damuwa Hajiya, ni dai tun da kin amince zan kula da komai. Ammi ce ta fara miƙewa da niyyar wucewa. Mami ta ce Hajiya Saudatu, ki ɗan jira ni don Allah sai mu wuce. Fuska sake Ammi ta ce to kin san ina son ne na je in ji yaya akan me suka tattauna yau. Fata na Allah ya sa ba batun Sadauki ba ne. Ɗan ƙaramin tsaki Nena da ta fito daga bedroom ɗin ta yi. Step ɗin takalminta Ammi ta ji, hakan ya sa ta wayoyo don ganin ko Hajiya Baraka ce. Ganin Naina ya sa ta washe baki tana faɗin Naina, kin fito gashi za mu wuce. Ko za ki biyo ni ki karɓi kunun gyaɗar ne? Na riga na gama shi ya sa, amma na ajiye miki sanin yadda kike son abun. Fuska sake Naina ta ce kai amma na gode sosai, bari kawai na biki na karɓo. To, ki sauri. Daga nan Naina ta bi bayan Ammi zuwa sashen nata. Bayan tafiyar su Naina ya rage sai iya Zara wacce ta lula zuwa duniyar tunani. Tabbas yanzu ne za ta fara gina rayuwarta, amma kuma matsala ɗaya da ta gagara kawar da ita daga ƙwaƙwalwarta shine rashin mama. Fatanta kullum Allah ya bayyana ta. A wani ɓari na zuciyarta kuma haka kawai take jin wani baƙon yanayi na ziyartar ta tun shigowarta wannan gida. Har ta kai ga ta fara tunanin kamar ƙaddarar rayuwarta na shirin canzawa. Sai kuma wani abu da ta lura da shi a 'yar hirar da suka yi da cousins nata, amma sai ta kawar jin abun na shirin kai ta wata duniya ta daban. London. Alhamdulillah za mu iya cewa, don a halin yanzu jikin ya Sadauki ya yi sauƙi sosai. Kulawa kam ya same ta daga ya Khalil da kuma likitansa Dr. Arkam. Abu ɗaya da har yanzu ya kasa fahimta shine tsawon jinyarsa da ya Khalil ya yi bai taɓa ce masa komai ba. Idan ya gama masa abin da ya dace a matsayinsa na majinyaci baya ƙara cewa komai. Tun yana sharewa saboda miskilanci irin nasa har ya dawo abin ya fara damunsa don tsawon rayuwarsa hakan bata taɓa faruwa ba. Sun tashi ne cike da so da ƙaunar juna, duk da cewa babu wata alaƙa mai kyau tsakanin iyayensu mata. A irin hali na ya Khalil, ya Sadauki kansa ya san shi ke haƙuri da shi. Ganin ba shi da wata mafita kuma hakan na ƙara wa zuciyarsa nauyi, ya sa ya yi niyyar tunkarar ɗan uwan nasa, ya ji wani irin babban kuskure ya tafka haka ne har ya iya fushi da shi, fushin ma irin wadda bai taɓa yi ba. Lumshe fararen idanunsa ya yi, yana sauke wata nauyayyar ajiyar zuciya. Shigowar ya Khalil ne ya sa ya buɗe lumsassun idanuwansa da sauri yana kai dubansa gare shi. Sai dai abin da ya ƙara bashi mamaki shine ya Khalil ɗin ya kau da kansa gefe. Kujerar da ke gefensa ya zauna, fuskar nan ta mau kamar an aika masa da labarin mutuwa. Kamar zai bar maganar sai sun koma, sai kuma ya daure. A hankali cikin muryar da ke nuna cewa mallakinta lafiya bata wadace shi ba, ya ce Dude. Ɓangaren ya Khalil ya ji sarai sai ya ƙara ɗaure fuska ba tare da ya juyo ba. Zuciyar ya Sadauki ne ta ɗan karye, sai kuma ya tsinci kansa da ƙara kiran ya Khalil ɗin. Dude. Nan ma ya Khalil bai amsa ba, hakan ya ƙara tabbatar wa ya Sadauki irin fushin da ɗan uwansa ya yi da shi.
Tunanin yadda zai iya sanyaya zuciyarsa yake, amma ya rasa. Karo na farko da murmushi ya sauka kan kyakkyawar fuskarsa, alamar da ya tuna da wani abun ne da ya saka shi nishaɗi. Lokaci ɗaya kuma ya sarƙafe da tari ba ƙaƙƙautawa. A zabure ya Khalil ya miƙe ya nufi inda yake. "Man, man, let me call the doctor." Sai ya juya zai fice a rikice. Dakatawa ya yi jin an riƙe shi. Tuni ya waigo yana duban ya Sadaukin da ya yi kalar ban tausayi da fuskarsa. Haɗe fuska ya Khalil ya yi kamar ba shi ya gama nuna kulawarsa ga yanayin ɗan uwan nasa ba. "Ya dai malam? Let go of me." A sanyaye ya Sadauki ya ce, "Why do they?" Ya idasa cike da raunin murya. "Why all this, please? Idan ka juya min baya haka, ina ganin babu amfanin ci gaba da rayuwata. Kar ka manta, kai ɗaya ne bayan Alhaji Baba, ka kasance garkuwa gare ni. Kada ka yi min haka. Idan wani abun na yi maka, we need to talk. Ba wai ka sauya min ba." Dafe kansa yana gama faɗar hakan tare da lumshe idanunsa. A sanyaye ya Khalil ya juyo yana fuskantar ɗan uwansa cike da so da kulawa tare da tausayawa rayuwarsa. Sai kuma ya ji a ransa cewa bai kyauta ba kan abin da ya aikata. He should have been act in such a way, but it is not too late. Fuska sake ya riƙo hannun yaya Sadauki tare da haɗe su wuri ɗaya da nasa. "I am sorry, man, I shouldn't have not done such. Duk irin yadda muka kasance, but I can't hold it anymore, shi yasa na yi fushi da kai. Don Allah man, ka sanyaya ranka, ka ƙara haƙuri da jajircewa. Ƙungiyarku na shirin durƙushewa saboda yadda ka raunana. Don Allah ka koma Sadaukin da Abacha family ke alfahari da shi. Kada ka bari maƙiya su yi dariya. Ka koma kan aikinka, sannan ka koma ga ahalinka. A cikinsu akwai waɗanda suke cikin ƙunci da rashinka. Be lenient with them, please. Ka koma don Allah. Na maka alkawarin kasancewa by your side." Shiru ne ya wanzu tsawon lokaci, kowa da abin da yake sakawa cikin ransa. Yaya Khalil na addu'ar Ubangiji ya bashi sa'ar kwantar da wannan raunanniyar zuciya, shi kuma Yaya Sadauki na addu'ar Allah ya sauƙaƙa masa al'amarin. Lumshe idanuwansa ya yi tare da buɗe su lokaci guda, sai kuma ya kalli ya Khalil. Kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce, "Okay." Da sauri Yaya Khalil ya ɗago ya dube shi, jin amsar da ya bashi. Wondering if amsan da ya bashi ya ji da kyau. Tunaninsa ya koma kacokam ga bai ji da kyau ba ne. Ganin dai ba ƙara magana Yaya Sadauki zai yi ba, ya sa Yaya Khalil faɗin, "Man, ka haƙura za mu koma Naija?" Kamar ba zai kula shi ba, sai ya ɗaga kansa alamar eh. Da sauri Yaya Khalil ya miƙe ya rungume Yaya Sadauki. Bai yi ƙoƙarin dakatar da shi ba, 'cause he need it. He need someone to hug him. Ko zai sa damuwoyinsa raguwa. Cike da farin ciki Yaya Khalil yake faɗin, "Masha Allah, thank you so much. Allah ya ƙara maka lafiya." Cikin ransa ya amsa da amin, sai kuma ya janye Yaya Khalil ɗin da ke jikinsa zuwa gefe. Lokaci guda kuma suka shirya. Ko da doctor ya zo ya yi discharging nasu, ba su tsaya ba suka wuce bayan shawarwarin da doctor ɗin ya bawa Yaya Khalil game da rashin lafiyar Yaya Sadaukin. Ganin duk 'yan matan sun tafi, ya sa Hajjati ƙwalla kiran Zara da ke kwance kan sofa. Da sauri ta miƙe tsaye, tana faɗin, "Ina zuwa Hajjati." A gefen Hajjatin ta zauna, nan Hajjati ta fara janta da taɗi. Sosai suka sha hirarsu, Hajjati na ƙara kula da yanayin Zara, tana mai ƙara fahimtar ta. Lokacin sallah da ya yi, Hajjati ta saka Zara gaba suka gabatar da sallarsu, wanda su biyun suka daɗe a sujjada, suna masu faɗa wa Ubangiji damuwarsu, wacce kusan duk kusan abu ɗaya ne suke roƙo wurin Ubangiji. Bayan sun yi sallah suka yi lunch ɗinsu, ko tashi daga dining area ba su yi ba, sai ga Nasirin ta shigo ɓangaren Hajjatin. Cike da son tsokalo Hajjatin ta ce, "Zara, samu ki yi wanka tun da kin shirya mu tafi part ɗinmu." Hajjati da ke shirin miƙewa ta ce, "Kyaye ki gama ai, ko uwarki Ruƙayya bata isa ta zo ta ce Zara'u ta bi ta ba." Dariya Nasirin ta yi ta ce, "Mai da wuƙar Hajjatinmu, ba da faɗa na zo ba, na zo ne na ɗauki ‘'yar uwata mu ɗan huta." A ɗan fusace Hajjati ta ce, "To ai sai ki ɗauke ta ko? Ke Nasirin, wallahi ki kiyaye ni, har ni za ki faɗa wa ‘'yan uwantaka? To ki ɗauke ta ku je maza." Ganin dai da gaske Hajjati fushi ta yi, ya sa Nasirin kwantar da murya. Hannayenta biyu haɗe ta ce, "Yi haƙuri masoyiyar kakata, wacce babu kamarta. Wasa nake kawai, na zo na ɗebe wa Zara kewa ne." To, masha Allah, Jama'ar Mutta Jalingo, a daidai nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.